الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu ta wannan tasha ta Sunna TV, ina mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa ta cikin wannan shiri namu mai albarka na Halin Mutum Sabulun Wankansa, shirin da yake tattaunawa akan halaye da ɗabi'u. Ya muna cikin bayani har yanzu dangane da abin da ya shafi ihsani, wanda yau insha Allahu za mu fara ne da dubi akan nau'o'in, wato wanda za a kyautatawa. Shi ne ainihin a darasin baya mun faɗi wannan suwar ɗin na al-ihsan a dunƙule, da haka yau insha Allahu za mu shige su filla-filla kamar yadda muka yi alkawari. Na farko za mu fara da al-ihsanu fi ibadatillah, ihsani cikin bautar Allah, wanda malamai suka ce wal ihsanu fi ibadatillahi lahu ruknun wahidun. Ihsani wajen bauta ga Allah yana da rukuni guda ɗaya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana shi cikin hadisi ingantacce, hadisin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, wanda Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Abinan afuwan, wanda Imamu Muslim ya ruwaito shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da mala'ika Jibrilu ya tambaye shi, ya ce masa, "Fa akbirni anil ihsani, ba ni labari game da ihsani." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi amsa da cewa, "An ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak." Ihsani shine ka bauta wa Allah kaman gashi kana kallonsa. Sai ce, in kai baka ganinsa, to shi kam yana ganinka. Ma'ana dai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ya ba mu labari cewa ihsani yana da mataki guda biyu, yana da darajataini. Sannan su kansu masu ihsanin su ma suna bisa darajoji guda biyu mabambanta juna, ko matakai guda biyu mabambanta juna. Mataki na farko, an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kaman kana ganinsa. Na biyu, an ta'budallaha ka annahu yaraka, ka bauta wa Allah kaman Allahn yana ganinka. Ma'ana shine idan baka iya bauta wa Allah kaman kana ganinsa da idonka ba, to ka sauko martaba ta biyu, shine ka bauta wa Allah tare da itikadin cewa Allah yana ganinka. Shine suka ce na farko, bautan ainihin ragba ne da tsama, wato kwaɗayin samun rahamar Allah. Mataki na biyu kuma ibadatu khawfin wa rahbin, Shine ibadan masu tsoron Allah, masu tsoron azabarsa. To, ihsani na farko shine tsakaninka da mahaliccinka. Bautan da za ka yi masa ka tabbatar da cewa ihsani ya shiga ciki, shine ka yi bautan nan tsakani da Allah, ka kyautata ta, ka yi ta babu ha'inci, tamkar kana ganin Allah yana kallonka, don in ma kai ba ka ganin shi, to shi yana ganinka. Idan ta gagara ka bauta wa Allah kaman kana ganinsa, to ka bauta masa tare da itikadin cewa shi yana ganinka. Na farkon shi aka fi so, idan ya gagara ne to sai a dawo mataki na biyu, amma dai babu ibada da za ta zama cikakkiyar ibada matuƙar ihsani bai shiga cikinta ba. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na biyu, al-ihsanu ilal walidaini, kyautata ma iyaye. Nassoci da yawa sun zo suna masu kwaɗaitarwa a kan wajibcin ainihin wato mutunta haƙƙin iyaye da kyautata musu da yi musu ɗa'a. Daga ciki akwai faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah ya ce wa qada rabbuka, Ubangijinka ya hukunta ko ya yi umarnin Allah ta'budu illa iyya, kar ku bauta ma kowa sai shi Allah, domin bauta haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, ba wanda ya yi tarayya da shi cikin wannan haƙƙin. Shi ne haƙƙi na farko mafi girma a kanka. Sannan na biyu sai ya ce wa bilwalidaini ihsanan, dangane da iyaye guda biyu kuma Allah ya yi umarni ko ya yi wasiyyan a kyautata musu kyautatawa. So iyaye ba bauta musu ake yi ba, bauta haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, amma su kyautata musu ake yi. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma, idan ɗayansu ya kai matuƙar girma tare da kai, aw kilahuma, ko duka biyun sun tsufa, sun kai tsufan da mutum zai dawo komi sai an masa kaman yaro, tunaninsa ya sauya, jikinsa ya yi rauni, bai iya wa kansa komi sai an masa. To fala taqul lahuma uffin, karkace da su uffin, shine ka faɗi kalma ta nuna takaici da rashin jin daɗinka kan wani abin da suka faɗi. A'a, kada ka yi haka. Malamai suna cewa idan da akwai wata kalma wacce take ƙasa da wannan wajen kalmomin da ba a son mutum ya faɗa ma iyayensa, to da ita Allah zai ambata. Ambata ta a nan yana nuna ainihin wato ba ƙasa da ita. Kuma wannan shi yake gwada maka idan har faɗin uffin, kaman ka ce kai ko ka ce ka yi tsaki, to idan ya zama wannan ma an ce kar ka yi ma iyaye, to ina kuma ga kalma ko wani aikin da yake sama da wannan? Kaga min babi aula kenan. Shine ainihin malaman balaga suke cewa an yi abin da ake ce ma wato ainihin ambaton abin da yake ƙasa domin yin tsani da shi ko don nuna haramcin na sama da shi. Idan an ce faɗin haka ma haramun ne karka yi, to ina kuma ga zaginsu ko tsawata musu ko dukansu? An yi attambihu bil adana kenan. Allah ta'ala ya samu dace. Ƙur'ani yana da salon idan ya tashi hana wani abu, to ba zai lissafa maka shi da kaza da kaza da kaza ba, sai ya faɗi mafi sauƙin ya ce ya haramta shi. Tunda kai mai hankali ne za ka gane tunda ƙaramin ma an haramta shi, to ina kuma ga babban. To wannan salo ne daga cikin salo da Ƙur'ani yake amfani da shi. Sai ya ce wala tanharhuma, kar ka tsawata musu.
Ko magana za ku yi na taɗi haka, ba ma na fushi ba, bai kamata a ce muryanka ya ɗagu sama da na mahaifanka ba. Wa qul lahuma qawlan kariman, idan za ka yi musu magana, to ka faɗa musu magana ta girmamawa, ta mutuntawa, ba magana ta ƙasƙantarwa ko tozartarwa ba. Waqfid lahuma janaha dhulli minar rahma, ka sassauta fuka-fukanka na ainihin ƙasƙanci a gare su minar rahmati, don tausayawa. Ma'ana komi ne ka zama, to ka zama mai ƙasƙantar da kai, mai risinawa gare su. Idan ainihin abinan kana gabansu ko sun zo inda kake, to ka nuna kai ba kowa ba ne ba, su ne sama da kai. Ko kai ne ainihin shugaban ƙasa, to dole ka yadda iyayenka suna sama da kai. Idan za ka yi magana, ba kana magana da su yanzu a matsayinka na shugaba ba ne ba, kana magana da su ne a matsayin ɗan da suka haifa, suka rene ka, suka goye ka, ka musu kashi da bawali da tumbuɗi da komi a jikinsu. Da haka ba ruwansu da kujeran da kake kai, kai ɗa ne a gare su. In sun baka umarnin yi mana kaza, misali su ce yi mana wanki, to ya zama dole ka amsa ainihin wannan umarnin. Idan sun hane ka abu, matuƙar dai abun ba abu ne da Allah ya wajabta shi suka hana ka ba, to wajibi ne ka karɓi umarninsu. In sun hana ka, ka hannu. Shine ya ce, wa qur rabbirhamhuma, ka dinga musu addu'a kana cewa, ya Ubangiji, kai jin kai ga iyayena guda biyu, kama rabbayani saghira, tamkar yanda suka wato rene ni ina yaro ƙarami, suka tarbiyyantar da ni, suka sha wahala a kaina. Wannan aya ko wa'innan ayoyi guda biyu suna gwada mana girman haƙƙin mahaifa, cewa bayan haƙƙin Allah da manzonsa, babu wani mutum da yake da girman haƙƙi kuma sama da iyaye. Sannan ya nuna mana cewa lalle daga cikin wanda Allah ya yi umarnin a kyautata musu, to bayan kyautatawa cikin bauta ga Allah, na biyu shi ne kyautata wa iyaye, domin su ne sanadin samuwar ɗan adam a doron duniya, su suka haife shi, sun sha ɗawainiya da yawa a kansa, kuma lokacin da suke ɗawainiyan fatansu ya rayu ya girma, yayin da kai kuma yanzu ko hidima kake yi, to kana hidiman ne da fatan ka rabu da su lafiya. Allah ta'ala ya yi mana muwafaka. Al'imamul Qurtubi a ƙarƙashin wannan ayan a cikin tafsirinsa yake cewa, ƙalal ulama'u, malamai suka ce, fa a haƙƙun nasi ba'adal khaliqil mannani bishukri wal ihsani, mafi wato cancantan mutane da godiya da ihsani bayan mahalicci mai baiwa, wato waliltizami bil birri wa ta'ati lahu, wanda ya fi kowa dacewa da alazimci kirki da ɗa'a a gare shi, wal iz'ani, da risinawa gare shi, shine man qarana Allahu al-ihsana ilaihi bi ibadatihi wa ta'atihi, shine wanda Allah ta'ala ya gwamatse, ya haɗa kyautatawa izuwa gare shi da bautansa da ɗa'arsa, sannan kuma wa shukurihi bi shukurihi, ya haɗa ainihin wato godiyansa da godiyansa, ma'ana godiyan Allah ya haɗa da godiyan su iyayen. Ya ce, anishkurli wali walidaika, ka gode min, ka gode wa mahaifanka. Saboda haka a nan Allah ta'ala ya haɗa haƙƙin iyaye na a kyautata musu da bauta gare shi. Ya ce, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Allah ya hukunta cewa, ko ya yi wasiya ko ya yi umarnin kar a bauta wa kowa sai shi, kar ku bauta ma kowa sai shi Allah. Kaga nan ya gaya maka haƙƙin Allah. Bayan nan sai ya ce wa bil walidaini ihsana, dangane da iyaye guda biyu, uwa da uba, kuma ku kyautata musu kyautata wadda ta kai makura. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai kuma faɗin Allah ta'ala da ya ce, ƙul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana.
Allah yake gaya wa annabi, ya ce ka gaya musu ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta'alau, ku zo, ka faɗa ma mushrikai kenan, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Wannan yana musu raddi ne kan ababen da suke haramta wanda ba Allah ne ko manzonsa suka haramta su ba. To ku bar wannan, ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Na farko sai ce Allah tushriku bihi shay'an, kada ku yi shirka ku haɗa shi da wani abun bauta koma bayansa. Kaga nan ma ya tabbatar da cewa ba a bauta ma kowa sai Allah. Bauta haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, wanda bai yi tarayya da kowa ba a cikin wannan haƙƙin, ba kuma wanda yake da wannan haƙƙin. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Mu'azu ɗan Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah ya goye ni a bayan jaki, muna tafiya sai ya kira ni ya ce ya kai Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayinsa da kuma haƙƙin su bayi akan Allah? Mu'azu ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka sani. Sai manzon Allah ya ce haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. Haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bauta masa ba tare da sun haɗa shi da abokin tarayya ba. Wa haqqul ibadi ala Allahi alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'an. Su kuma haƙƙin bayi akan Allah shine Allah ba zai azabtar da duk wanda bai yi shirka ba. Wannan haƙƙi na bayi ba su suka ɗora ma Allah ba, ba wani ne ya ɗora masa ba, shi ya ga dama ya ɗora ma kansa. Nasu shi ya ɗora musu tilasti ne, nasa kuma falala ne, shi ya ɗora ma kansa wannan haƙƙin, ba su bayin suka yi wani abin da suka cancanci wannan haƙƙin ba. Hadisi ya inganta daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisi ne da Imamul Bukhari da Imamu Muslim suka ruwaito shi. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ayyul amali afdal. Na tambayi manzon Allah cewa wane aiki ne ya fi falala cikin ayyuka, wace ibada ce ta fi falala cikin ayyukan ibada? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce as-salatu liwaqtiha, sallah akan lokacinta. Domin sallah Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. Sallah akan muminai farali ne da aka ƙayyade masa lokuta. Allah ta'ala sai da ya turo mala'ika Jibrilu ya zo ya yi kwana 2 tare da annabi don ya koya masa lokutan sallah. Yini na farko ya yi sallah da shi a farko-farkon lokaci, yini na biyu ya yi sallah da shi a ƙarshe-ƙarshen lokaci, sannan daga ƙarshe ce wato as-salatu baina hadainil waqtaini. Sallah tana tsakanin wa'innan lokuta guda biyu, da lokacin jiya da na yau. To bayan nan ƙala ya ce ƙultu summa ayyun, na ce to bayan wannan sai wanne? Ƙala, sai manzon Allah ya ce birrul walidaini, ɗa'a ga iyaye, kyautatawa ga iyaye, kirki ga iyaye shine na biyu bayan haƙƙin Allah. Ƙala ƙultu, ya ce sai na kuma sake cewa summa ayyun, sannan sai wanne? Ƙala jihadu fi sabilillah, sai kuma jihadi don ɗaukaka addinin Allah, don ɗaga kalmar Allah. Wa'annan ayyuka guda uku suna cikin ayyuka mafiya falala. Na farkonsu sallah a kan lokaci, na biyunsu kyautatawa ga iyaye, na uku shine jihadi, gwagwarmaya domin ɗaukaka addinin Allah. Babban malami Arrazi yake cewa ajma aktharu ahlil ilmi ko aktharul ulama, mafiya yawan malamai sun yi ijima'i ala annahu yajibu ta'zimul walidaini wal ihsani ilaihima ihsanan ghaira muqayyadin. Wato mafiya yawan malamai sun yi ijima'i akan cewa girmamawa ga iyaye da kyautata musu Wato wannan wajibi ne, kuma kyautatawan kyautatawa sakakke, ba a ƙayyade shi da cewa sai sun zama muminai ne ko musulmai ne ba. Ko da arna ne, in dai iyayenka ne, to wajibi ne ka kyautata musu, ba lallai sai sun zama musulmai ba. Domin Allah Ta'ala ya ce wa bil walidaini ihsanan, bai ce wa bil walidaini muslimaini ko mu'minaini ba, ya ce wa bil walidaini, wanda ko da arna ne dai alwalidaini ɗin ne. To da haka wajibi ne ɗa ya yi ma iyayensa ɗa'a ko yaya suke, ko da arna ne, matuƙar dai abin da suka yi umarni da shi ba saɓon Allah ba ne ba. Idan sun yi umarni da abin da ya saɓa wa Allah ba, Allah kuma, to wannan babu wani mutum da za a yi wa ɗa'a a saɓa wa Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, babu ɗa'a ga abin halitta cikin saɓawa mahalicci. Saboda haka lallai iyaye suna da matsayi, suna da daraja, kuma wajibi ne a musu ihsani bayan an ba su haƙƙinsu na wajibi, kuma duk wani abin da yake na kyautatawa ɗa ya yi ƙoƙari ya gaya musu. Kar ya taƙaita a kan abin da na wajibi ne kawai, wannan dama dole ne, to ya ƙara kan na wajibin ya zama kyautatawa, domin kyautatawan ne Allah ya yi umarni da shi, ya ce wa bil walidaini ihsanan, dangane da iyaye kuma ku kyautata musu kyautatawa. Allah Ta'ala ya yi mana muwafaƙa. To bayan iyaye sai maganan kyautatawa maƙwabci, kyautatawa maƙwabci. Hadisi ya zo daga Abi Shuraih al-Khuza'i, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda duk ya kasance ya yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama, to ya kyautata wa maƙwabcinsa, ya yi duk abin da yake iyawa wajen ganin ya kyautata musu, ya kula da haƙƙoƙinsu, ya ainihin taimake su in sun buƙaci taimako, sawa'un taimako ma'anawi, shine ba su shawara nagari wanda za ta inganta rayuwarsu ta duniya, ta inganta makomansu a gobe kiyama, ta sa su rabauta da aljanna su tsira daga wuta. Idan buƙatan taimako na abun duniya ne ya taso, ka taimake su. In abinci suka buƙata, in kana da hali ka ba su. In kuɗi suka buƙata, in kana da hali ka ba su. In sutura ne ka ba su. Sa'an nan ka kiyaye cutar da su da dukkan wani abin da zai zama cutuwa na magana ne ko aiki. Sannan kuma idan Allah ya jarrabe ka su maƙwabtan naka ba mutane ne masu kula da haƙƙin maƙwabci ba, to ka yi haƙuri da nasu cutarwan da kurakuran. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu tare da maƙwabtansa. Sannan ya ce hakan nan kuma duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, to lallai ya kyautata wa baƙonsa. Idan mutum ya yi baƙo, to akwai haƙƙin ya karrama wannan baƙon, ya masa dukkan abin da yake na ihsani. Wannan yana daga cikin sifofin Annabi Ibrahimu alaihi salam. Abinci yake tanadawa mai kyau ya ajiye don shiri wa zuwan baƙo, domin baƙo idan ya zo yana buƙatan karramawa. Sannan manzo Allah ya ce duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, to idan zai yi magana ya faɗi alheri, ma'ana gaskiya, ko kuma ya shiru. Kai shiru haɗi ne ya ƙare ba ka yi magana ba, ya fi ka buɗe baki ka faɗi abin da ba alheri ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana muwafaƙa. Lokacinmu ya riga ya ƙure, za mu tsaya, amma idan mun dawo za mu ainihin abin nan ƙarasa sharhin wannan hadisin. Yanzu za mu tsaya a nan da cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.